Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Iya Ruwa Hidda Kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke tattauna maudu'ai wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa. Mu kira masu ruwa da tsaki, shugabanni ne na jam'iyya ko 'yan takara ko mabiya, domin ba su dama su yi sharhi da kuma fashin baki akan maudu'in da yake akan gaba. Manufar wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan al'amuran da ke kai suna komowa, musamman waɗanda suka jibanci sha'anin lamuran siyasa a jihar Zamfara. Idan za ku iya tunawa, kwana 2 zuwa 3, wani babban al'amari wanda ya faru a tarihin siyasar jihar Zamfara shine abin da muka gani ya bayyana karar a fadar gwamnatin jiha, a ɗakin taro na fadar gwamnatin jiha, inda wasu daga cikin mahukunta jam'iyyar nan ta kayan marmari, wato NNPP, suka yi gangami na canjin sheƙa daga jam'iyyar su ta NNPP zuwa yin haɗaka da jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Zamfara, Bello Muhammad Matawallen Maradun. A organizing secretary, wato sakataren tsare-tsare na ita jam'iyyar ta NNPP, Honorable Babangida Damba, shi ya jagoranci wannan taron gangamin ko kuma taron yi wa jam'iyyar NNPP tawaye, domin a cikin jawabansu sun yi ikirarin cewa bai yunƙuro ya dawo ya haɗaka da jam'iyyar gwamnati ba sai da ya tabbatar da cewa ya yi abin da Bature ke ce ma dismantling ita jam'iyyar, wato sai da ya yi yunƙurin rusa ita jam'iyyar ta NNPP, domin ya dawo da shugabannin jam'iyyar NNPP a matakin ƙananan hukumomi, shugabanni 10 cikin 14. Ya dawo da women leader ta jiha da kuma women leaders na ƙananan hukumomi 10. Akwai wasu masu mukaman siyasa daban-daban, irin su ma'ajin jam'iyya, irin mataimakin organizing secretary, da wasu dai daga dawa waɗanda an mahukunta ita jam'iyyar da ya yi yunkuri ko kuma ya canjin shekar da su suka yi haɗaka suka bi jam'iyyar APC, jam'iyyar da ke da gwamnati a jihar Zamfara. A baya ga wannan kuma akwai wasu batutuwa da suka bijiro baya wanda canjin shekarsu ke ƙoƙarin alamta cewa kamar fa ita jam'iyyar nan ta NNPP ta samu na ƙasa ko kariya, domin a kalamansu sun kai ga zargin cewa ba zai yi su zauna a cikin jam'iyyar da ta kai level ɗin da ko ɗan takarar gwamna ba ta da ba, saboda rikici da son rai wanda ake yi a shugabanci na jiha da kuma shugabanci wanda jibanci jagoranci shi Kwankwason, in an kai tun kana a koma Abuja a walwale, wanda hakan shi ya nuna cewa ba jam'iyya ba ce wadda ya kamata a tsaya a dogara da ita siyasance. To ita dai dama siyasa abu ne wanda yake koyaushe magana ce ta ra'ayi ko kuma samun bambancin ra'ayi, ya danganta da yadda mutum yake kallon al'amari a kuma a gabar da yake kallon shi. To haka ya sa muka yi ƙoƙarin samun wasu daga cikin waɗanda suke cikin jam'iyyar, kuma daga cikin ma 'yan takara a jam'iyyar, domin su shigo su mana sharhi da fashin baki akan wannan babban al'amari da ya faru a jam'iyyar NNPP da kuma haƙiƙanin gaskiya abin da ya faru da matakin da za su ɗauka na gaba, domin ganin cewa daga ƙarshe dai jam'iyyar bata ruguje ba. Muna karɓar bakuncin Malam Shehu Mai Shanu Gulubba, ɗan takarar kujerar ɗan majalisa ta Maru da Bungudu a zaɓen shekara ta 2023 a ita wannan jam'iyyar, kuma jigo a cikin jam'iyyar ta NNPP, ya shigo wannan ɗakin domin ya yi mana sharhi da kuma fashin baki akan gaskiya abin da ya faru da kuma matsayin ita jam'iyyar a halin da ake cikin yanzu. Malam, muna maka barka da shigowa.
Barka juna, ina godiya.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa kamar kullum tare da abokiyar gabatarwa ta Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin.
Saratu Muhammad.
Bismillah.
Ranka ya daɗe, gashi an waye gari da canjin shekar wasu daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar NNPP, wato jam'iyya mai alamar kayan marmari, da suka canza sheka suka bi jam'iyyar gwamnati. Yaya kuka ji da wannan labarin ya riske ku?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo kuma suna sauraron wannan shiri daidai wannan lokaci. Muna muku barka da yau da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar mana zaman lafiya. A tambayar da malama ta minna batun cewa muka ji, alhamdulillahi, wato kullun ita tafiya a irin ta siyasa ra'ayi ne ba bauta ba ce. Ni ɗan takara ne kuma zai magana a madadin 'yan takara, ba a madadin Jam'iyya ba.
jam'iyya ba.
A wannan abu da ya faru, ban san shi wanda ya jagoranci waɗanda ya jagoranta ba, ban san menene suka yi mitin ba, wurin mitin ɗinsu na ƙungiya na jam'iyya, Me ya faru tsakaninsu, menene, ba a dai shigo da mu ba, balle in mun ga wurin sa baki mu yi sasanci mu yi. So kwatsam dai mun ji cewa wasu wani ɓangare na wasu sun tafi sun ce sun yi mubaya'a ga gwamnati mai ci yanzu. Don haka wani abin da ya faru, mu za mu iya cewa ba mu san abin da suka zo nema ba NNPP, kuma har suka rasa shi. Sannan kuma can inda suka je mu san shi ma abin suke so samu ba wanda ba za su iya samu cikin NPP ba. So a wannan abin da kawai zan iya cewa shine a mutane da muke takara don su, to muna su mu gaya musu cewa mu wannan abun babu wani ɗan takara da yake da wani shakku a wannan jam'iyya. Sannan kuma ba a samu ɗan takara ba fitacce wanda aka gani cikin wannan tawaga. So da an samu irin wannan, to sai in ɗauki wannan abun da nauyi wanda kuma zan iya zama ya ce wani abun damuwa ne ko abun wani tsokaci. Amma idan dai wasu sun fita, su wane suka fita? Wala ba in tantance maka in ce ga wani da wanci wani su ne suka fita.
Kamar shi organizing secretary malam, ai kaga sananne ne, mataimakin shi ya ce ya bi shi.
To.
Akwai ma'ajin jam'iyya. Kaga duk wayan ai sananni ne a tsarin siyasa. Tunda dai structure ce ta jiha ma suke shugabanci.
Gaskiya ne.
Kuma muna ganin cewa idan irin su sun hita, to it's a big minus. Duk da ba mu san sauran ba, maybe tattaunawa mu za ta ba da dama a
To ni ba ban san ba, na ji yanzu an ɓaci shi baban gida. Of course na ga na biyu nashi a wasu media a lokacin da suka je, da kuma wasu waɗanda gaskiya ban san su ba. Na ga su ga hoto, ban san su ba.
Baka ma san su ba.
So kaga idan haka ne, bai iya gane shin ra'ayin na baban gida ne shi kadai ko a'a menene. Shi kan shi baban gidan misali, kamar yadda nake cewa shi dan jam'iyya ne, esco ne, jagora ne a cikin jam'iyyar. Me ya faru tsakanin su? Ya kamata a ce ire-iren mu da muke yan takara a shigo da mu. Tunda mun zama stakeholders.
Don ku sani in abun sasanci ne sai ku
Idan an yi mishi laifi ne ko kuma an yi wani abu da ba daidai ba, ai duk wani abun jam'iyya za ta yi, mu ne yanzu muka fi kowa muhimmanci a cikin jam'iyyar, duk mu ne muke takara.
ƙwarai ku don ku ne aka talla.
To tunda mu ake talla, idan wani abu ya faru tsakanin su, to ya kamata a zo, tunda don mu ake yi, sai a ci mana ga abun da ya faru. Idan akwai dattako, akwai girmamawa, akwai mutuntawa. Idan mun kasa, to kamar yadda ce ba mu san kowa me ya shigo da shi cikin jam'iyyar NPP ba, me yake so, don kowa na da kita tashi buƙata daban-daban. Wani zai shigo jam'iyya yana son ta yi nasara, ta kafa gwamnati, saboda yana da wasu manufofi masu kyawawa da yake ganin cewa gwamnatocin da suka wuce sun kasa tabbatar da su. Amma yana ganin yanzu jagoranci na NPP da wanda yake jagoranta da irin yadda aka san shi a ƙasa gabaki ɗaya, da kuma ya taɓa yin, ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi gwamna, ana ganin cewa kila idan yanzu ya samu jagorancin ƙasa akwai abun da zai iya kawowa na ci gaba fiye da inda aka fito. To kila wani abun da ya kawo shi kenan. Wani kuma kila trading yake yi, shi yana buƙatar wani abu yawa kasuwanci.
Kasuwanci kenan.
Kila in ya shigo yana ganin cewa a'a, har yanzu buƙatar shi bata biya ba. To kaga ba za ka ɗaure shi ba ka ce sai ya tsaya, saboda ba bauta maka yake yi ba, buƙatar shi ya zo ta biya, in bata biya kuma sai ya tafiye shi. Wani kuma kila mutunci a'a yake ganin cewa kila ko bai da shi, ko kuma shi yana da wani aibin da shi kuma ya kasa sasantawa da mutane a iya tafiya tare. Kila wannan abun ma ya sa mutum ya kasa zama ya tafi. So a irin wannan yanayi na so a ce kamar da ce ina nan ne a madadin 'yan takara, ba a madadin ainihin jam'iyya ba. So ban iya sanin menene ya faru tsakanin su wa junansu wanda ya haifar da wannan matsala. Amma duk da yake an kai ga irin wannan matakin, na san ba za a masa abin da za mu yi ba na gaba.
To amma malam, yanzu muna so ka fayyace mana gaskiya wanga zargin cewa ya tahi da ciyamomin fati guda 10 cikin 14 da akwai. Ban sani ba, kila akwai ma naka na Maru ko Bungudu, tunda 10 ya ce ba mu san category su ba, sai ya zo na Asabar shi zai faɗa mana da na wace local government, na wace local government. Ya ce ya ɗauki women leaders guda 10 na ƙananan hukumomi bayan ta jiha ya tahi da ita. Shi na gaske cewa duk kun rasa wa'yanga a local government esco masu muhimmanci irin chairman party na ƙaramar hukuma da woman leader, ita ma equivalent status na chairman party gare ta?
To, to abin da zan iya cewa shine na dai tabbatar da babu ciyaman na Tsafe a ciki na jam'iyya na lokacin Tsafe local government.
Okay.
Na tabbatar da babu ciyaman ɗin Maru local government a ciki. Na tabbatar da babu ciyaman ɗin Maru local government a ciki.
Maru ka faɗi Maru ko Bungudu, okay.
A Bungudu babu ciyaman ɗin Bungudu a ciki. So kaga waɗannan a central nake, kuma waɗannan kai tsaye zan iya ba da kowace irin har Gusau.
To Gusau fa, ai baka faɗi Gusau ba. Okay, har Gusau. To kila su ne hudun da ba su tafi ba don 10 ya ce.
Kowace irin a nan central. To ina ba da tabbacin cewa babu ɗaya daga cikin wani ciyaman ɗin da ya bi masu zuwa su yi mubaya ga gwamnati.
So amma akwai wasu ban sani ba gaskiya.
Okay. To kayi yunkurin magana da sauran 'yan takara ku ji daga ɓangaren su ko da kuka ji cewa ciyamomi 10 sun tahi?
Gaskiya duk wanda ni magana shi na magana da Son Allah mai takara yankin Ƙauran Namoda, Zurmi, Shinkafi da Birnin Magaji na sanata.
Na sanata kenan.
Ya ba tabbacin cewa babu wani ɗaya daga cikin chairman da ya bi su.
Ab.
So kaga To kaga irin wannan abun ban san, ina ganin kila shi wanda ya ce ai haka ya kamata ya zo ya fayyace, ko kuma su waɗanda suka ji an ɓaci sunayensu, su ma ina ganin haƙƙin su su tabbatar ma al'umma cewa magana da aka yi ta zargin cewa ba gaskiya ba ne.
Akwai lauje cikin naɗi kenan.
Amma dai ina ba tabbacin waɗanda na faɗi na zone ɗin da nake, to babu ko ɗaya daga
To women leaders wa bayan ciyamomi na zone ɗin ga naka wayan ga da kalli sa wasu ma?
Wallahi ban iya reaching wasu ba don saboda jiya na dawo.
Okay, to.
So amma dai ina duba in gani me yake faruwa.
To mu ji Hajja.
Allah ya taimake ka. To yanzu ina gaskiyar cewa sauran waɗanda suka baro cikin tafiyar ire-iren ku kuna nan zuwa wajen yin wanka?
Ka ji kalaman sun ce kuna nan zuwa.
To kala biyu ne ire-iren mu, akwai 'yan jam'iyya, akwai 'yan takara. Wanne kike tambaya?
Duka. A to ai shi ma ya ce ya ɗeba 'yan takara. To in ya ce akwai wasu zuwa, kaga ana sa ran da shugabannin jam'iyya da 'yan takara, tunda ko ga waccan ta ya ce ya ɗebo na jam'iyya kuma ya ɗebo 'yan takarkari.
To gaskiyar magana, abin da yake so in tabbaci shine abin da ya shafi 'yan takara. Babu ɗaya daga cikin wani mutum da yake da wani tunanin canza sheƙa, waɗanda suke tabbatacci INEC ta tabbatar da su, to babu ɗaya daga ciki wanda ba mu yi magana shi ba. Har ma ina ba su haƙuri cewa ɗauki wasu matakai da nake cewa a'a, mataki akwai uwar jam'iyya ta ƙasa ta ji abin da ke faruwa kuma za ta ɗauki matakin da ya dace, mu kuma za mu yi ɗa'a, za mu yi biyayya.
So don haka magana kuna nan ta kai kana inkarin wannan?
A number one da ni, sannan kuma ina ba da tabbaci cewa ɗan takarata na sanata na Central Zone, ɗan takarata na Tsafe da Gusau na reps, waɗannan, sannan kuma ɗan takararmu na wannan zone na Shinkafi da 'yan takararmu na jiha musamman na Central, babu ɗaya daga ciki wanda bai tir da Allah wadai da wannan magana ba ta cewa za su canza sheka.
To akwai magana kenan. To yanzu ina gaskiyar zargin ma da sun kai cewa abin da ta musu da hankali jam'iyyar ko is disorganized, kun kasa tsaye da ko ɗan takarar gwamna, bayan an tsaye da wani bisa tsari na Congress, an kai suna ne, kun tai Abuja an yi dillanci, an koma kawo sunan wani, abun ya zama rikici, INEC ma ta ki karɓa kowa.
To kamar yake cewa wannan matsalar ta jam'iyya ce, ba mu 'yan takara ba. Amma dai ina da sanin cewa NNPP kamar sauran jam'iyyu APC da PDP a nationwide suna da matsalolin 'yan takarkai da ba a cika wasu ka'idoji ba aka ce a cika. Lokacin da hukumar zaɓe ta fitar da sunayen 'yan takara, ba ta fitar da wasu sunaye ba, jam'iyyar gabaki ɗaya suka runguma suka je, kowa tafi kotu ya saka sunayen da ke ganin cewa kamata a saka mishi, ba a sa ba. Kuma kotu ta yi judgment, NNPP kuma an ba ta judgment in favor of 'yan takarkarin ta saka. Yanzu tana jiran INEC ta buɗe portal a saka su waɗannan sunayen.
Okay. To shi abin da ka sani kenan. To yanzu kenan ga dukkan alamu dai za ku samu ɗan takarar gwamnati.
A ai shi ne yake ce maka tabbas har ana yanzu process a buɗe portal a saka da 'yan takarkari, 'yan kullun 'yan takarar gwamna.
To alhamdulillah. To yanzu ya za ku yi da gibin da ire-iren su Babangida suka bar muku a jam'iyyance? Don ba a jam'iyya dai babu organizing secretary, ba a jam'iyya babu ma'aji, ba a jam'iyya ba assistant organizing secretary, ba a jam'iyya babu woman leader ta jiha da sauran dai gurabu waɗanda ciya ta da su.
To
Da ciyamomin nan in har ta tabbata.
Ita jam'iyya murhu ce. Da tukunya ta zo daidai take da ita. Idan ɗauke wata tukunya misali, za a aza wata tukunya akan murhu. Wanda suka tafi, to ta sun ba da dama wakilin mafi nagarta su taho su zama su mai gurbin su a cikin jam'iyya.
Haka. So don haka yanzu kana ganin za ku fara wanga process na magana tare da sauran waɗanda za su cika vacancy da aka bari?
Eh, abin da yasa ban cika magana ba, na san wannan matsala tana hannun uwan jam'iyya ta ƙasa. Yau ɗin nan ma an tado da National Youth Leader zai zo a Zamfara domin ya zauna da uwayen jam'iyya. Don zaman da suka yi, na san za su kira mu ma a matsayin mu stakeholders a gaya mana ga abin da ake ciki. Amma ni a wani ke gani kallo, wato wani mutum yana cikin tafiya, ko shi ne chairman na jam'iyya, ko shi ne masu na jam'iyya, muhimmancin su ɗaya, rashin muhimmancin su ɗaya. Duk wanda ya bar jam'iyya za a samu wanda ya fishe mai gurbinta. So ko babu laifi, ni wallahi waɗanda suka tafi ba su min laifi ba. Kamar yadda nake nanatawa, akwai abin da suka zo nema cikin jam'iyyar NPP, su suka san sun samu ko ba su samu ba.
Akwai wanda suke kwaɗayi can inda suka je. Wanda suka isko mutum bayan takara irin mai daraja gwamnati Matawalle ya yi takara tun daga state reps ya zama gwamna, sannan ka je ka yi mishi wayo ko ka yaudare shi. Sai dai in saboda dattako sai ya kalli mutum kawai. Dan abin da yake buƙata kila in ya bashi bai ji cewa ya rage shi da wani abu.
Gaskiya.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
So irin wannan abu an saba ganin shi ba jam'iyyar NPP kawai ba. Yanzu daga nan na ji an ce wasu wata tawaga da yawa daga Gumi ta bar PDP ta koma APC. Za ka samu APC sun fita sun koma wata jam'iyya. Wannan ana shi tun farkon jam'iyya sai da aka gama zaɓe. Kai bayan ma an gama zaɓen ma wasu kuma za su ce sun tuba. So wannan ba sabon abu ba ne ga kowace jam'iyya balle jam'iyyar NPP. So yau ga baki ɗaya da mutanen da suke riƙe da jam'iyyar NPP yau ɗin nan su ce ga baki ɗaya sun aje sun tafi, kuma yau ana replace ɗinsu da wasu. Ko ba abin zai shahi wannan tafiyar tamu. Abin da yake da muhimmanci shine su waye 'yan takara, ya 'yan takara suke ƙwazo, ya suke neman jama'a, ya suke wayar da kan mutane game da jam'iyyarsu, ya suke wayar da mutane game da manufofinsu na ainihin takara, in sun samu mulki me za su yi. Wannan shine ya muhimmanci.
Shine da muhimmanci.
Yanzu an wuce matsayin da za a cewa wai jam'iyya tana da matsala don haka a takara wasu 'yan jam'iyya sun fita don haka jam'iyya za ta, wallahi babu wannan. Yau idan gabaki ɗaya cabinet ɗin jam'iyyar NPP suka fita, ita kuma uwar jam'iyyar za ta iya kawo su, kuma mutane za su karɓe su, mu kuma 'yan takara za mu karɓe su, kuma za mu yi aiki tare da su.
Haka.
So wannan ba matsala ba ce, in matsala ce tana ga su an suka tafi, in riba ce to suka sa abin kuma riba suna wurin su. So wannan abun ban kallon shi ko kaɗan a matsayin wata matsala ko da ta sakan guda wadda wani zai damu da ita, ko na ɗan jam'iyya ko mai kishin wannan jam'iyya ko masoyin wannan jam'iyya.
To mu je Hajiya.
Ranka ya daɗe, zan so kai mana sharhi kan ziyarar mai girma Kwankwaso a jihar Zamfara.
Na'am. Alhamdulillah.
Ya kake kallon ziyarar shi kuma wanda tasiri kake gani ta yi?
Wallahi na farko dai muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma muna gode ma shi jagora zuwan da ya san da mu, ya san cewa muna takara. So zuwan da ya yi ya zo ne musamman ya ziyarce mu, ba ya zo rally ba ne ko ya zo campaign. Ya zo ya ziyarce mu, don haka ma ya zaɓi wasu ofisoshi da suke kan hanya ya tsaya haka ya buɗa su har zuwa Gusau har zuwa Tsafe. Amma main abun da ya kawo shine ya gana da 'yan takara da mutanen jam'iyya. Shi yasa aka yi town hall meeting, shine main abun da yasa ya zo a yayi jawabai na manufar NNPP. Kuma duk wani abokin tafiya a cikin NPP to ga manufar ta NNPP shine canza yanayin da wannan ƙasa ta samu kanta a ciki, taɓarɓarewa ilimi wanda haifar mana da halin da muke ciki. Na taɓa wannan jawabin wani lokaci da na zo nan.
Ƙwarai ko.
To wannan abun ya ƙarfafa mu ƙwarai da gaske, kuma ya sannan ya hori duk 'ya'yan jam'iyyar NPP kada su ɗauki makami na aibantawa ko da na baki ga abokan hamayya. Ya ba da wani misali, ya ce yanzu kai kana son a zaɓe ka, ka tahi wani mutum ya gaya maka magana ka kasa daurewa, kila har ya kai na irin guzar ka kai sai ka buge shi. Ya ce da ka taɓa wannan mutumin ko da mugun magana ka rasa shi, ka rasa masoyin shi, ka rasa na tare da shi.
Kaga hasara ce babba.
Ya ce don haka yana ba mu shawarar cewa mu ɗauki mataki na haƙuri, mataki na kau da kai, mataki na mutunci, mataki na dattako domin wannan jam'iyyar tamu ta yi nasara. Wannan shi ne su abin da ya kawo shi, kuma wallahi na saurari wannan abun wato ya ƙara ni ƙwarai da gaske, kuma ba ni kaɗai ba duk wanda ke cikin wannan hall ɗin ya ƙara da waɗannan jawabai da ya yi. Sannan kuma ya kashe di ga irin hamayya tsakanin juna a cikin tafiya. Ya ce in ka tsaya wannan da cewa baka zauna daidai wannan kaza kaza kaza, to ba lokacin za ku miƙe hanya ku yi tafiya. To zato na ma da irin wannan zuwan da ya yi, to irin abin da ya faru ɗin da ma kila ba zai faru ba idan dai mutum mai kishin wannan tafiya ne. So magana ce ta haƙuri, ita ce fi komi Nana ta na cewa ai haƙuri a daure da juna.
Gaskiya tun da an yi ja hankali. To malam, ku yanzu wani encouragement kun ka samu? Ku 'yan takara, because idan kana da jagora ya zo ya haska maka, kila zaka ga ka samu wata sabuwar zimma.
Da zuwan shi wallahi ina cike da ƙumaji da hamasa da ƙarfin gwiwa da sare mai ƙarfi ga takarar da nake yi. Amma wallahi zuwan da ya yi sai na ga kamar ban yi komi can da ba. Ya ƙara ni ninkin ba ninki, kuma ya zaburar da mu. Bayan ya tafi mun tsaya mun ƙara tattaunawa, mun shirya wa junan mu 'yan takara akan irin jawaban da ya muna a matsayin wani jigo wanda zai taimaka mana wurin iya isa ga al'umma. Saɓanin yadda wasu ka ɗauki harkar kamfen cin zarafi, cin mutunci, amfani da 'ya'yan mutane, shaye-shaye, sare-sare. Duk ya muna kashe da game da wannan. So iyaka abin da ya kawo shi kenan ya karantar da mu menene siyasa.
To Mu je tambayi.
Yanzu wani shirye-shirye kuke yi na soma yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023?
Alhamdulillah, shirye-shiryen da muke yi ya haɗa da tuntuɓa, ban san in na ce garka garka ba, garka garka, gida gida, mutum mutum, ina fata an gane, domin mu isa ga al'umma mu gaya musu ga inda muka samu gaba, ko mu ankarar da su me yasa za mu fito alhali akwai wasu 'yan takarkari, me ya dalili.
Door to door kenan. Na'am.
Wannan hujjojin su ne muke gaya mutane. Isa ga al'umma su fahimci manufanmu shine babban makaminmu, kuma shine shirin da muke akai.
To yanzu malam, kamin mu rufe hirar nan, an kai ƙarshe dai, yanzu ka san ɗan takararka da zaka buga da shi a jam'iyyar APC, wato Abdulmalik Zannan Bungudu. Ka san wancan karon ko da ka zo magana tana kotu, ba a san wane ne ba. To yanzu ka san dai wanda zaka tinkara. Na tabbata ka san capacity ne, ka san political popularity ne. To yanzu kai ta ina zaka bullo? Tunda yanzu ka san da wa kake yi, kuma dai ita a jam'iyyar hamayya mahi girma, duk da shi ma na jam'iyyar PDP da asama yanzu akalla ka san ma'aunin da ka aza shi, tunda tun can azal ka san wanda zaka takara da shi.
To alhamdulillah, ina ganin na ba da wannan ansa kowace lokaci, ni ce da shari'a da ba shari'a ni duk bata canza gare ni ba.
To yanzu dai an cimma matsaya, ka san wanda zaka tinkara.
So kuma shi wanda zan tunkara, alhamdulillah, ya yi ya maimaita, ya san a kalaman da ya faɗi can, ya san kalaman da ya sake faɗi, ya san kuma menene result tsakani ne da mutanen da suka zaɓe shi. So na tabbatar da cewa babu wani yanzu wanda yake a APC da nake ganin cewa yana da abin da zai ga mutane cewa ku zo ku zaɓe ni. Ban san shi, ban san abin za su faɗi ba, Allahu a'lam. Ban game komi da sani ba, amma ban san menene wani zai iya zuwa ya gaya ma talakawa ba yanzu cewa ku fito ku zaɓe ni. Me zan muku da kace za ka wani abu, me kai, me ka fara, ina ka tsaya, me ya rage ka ƙare. Don haka yana da sauƙi ƙwarai da gaske gare ni in dai takara ce ake yi bisa ƙa'ida, bisa tsari, ba abin da ya saba ma ƙa'ida da doka ba. To ina ganin cewa bi iznillahi jefa ƙuri'a 10:30 zuwa 11:30, 12, bi iznillahi na lashe zaɓen Maru Bungudu bi iznillahi, a tsakanina da wanda yake takara yanzu a APC ko PDP.
A APC To
Ban jin cewa zan tsaya wani wuri su kuma yi magana, su zo su tsaya su yi magana a saurare su, ko kuma su iya faɗin ma me ma za su faɗi. In na taure ni na san cewa magana ce ta mutane suna da hankali, suna da wayewa. Amma in an sa ma doka, an sa ma ka'ida, to wannan kuma ni ban hito don in sa ma ka'ida ba ko doka, ya rage ga al'umma su yi hukunci da Ubangiji.
yanzu me ake kiranka ga mutanen mazaɓarka da kuma 'yan jam'iyyar NNPP kafatan ga yanayin da jam'iyyar take cikin yanzu?
Alhamdulillahi, ina son in kira mai ƙarfi ga 'ya'yan jam'iyyar NNPP duk inda suke cewa waɗanda suka ce sun fita, to akwai abin da suka zo nema ba su samu ba. Kuma gaskiya ba bayi ba ne, suna da 'yanci su ta duk inda za su tafi. Ko muna musu fata alheri duk inda suka samu kansu. Mu kuma jam'iyyar NNPP mun fito, abin da ya kawo mu kiran da muke yi shine mu taho domin a samar da yanayi wanda za mu yaƙa halin da muke ciki. Babban matsala, babban matsala, mu zo mu yaƙi jahilci. In ka yaƙi jahilci, na faɗi na maimaita, don Allah budget ɗinka na sayan makamai na domin a a kashe bandit ko a kashe masu laifi, ka rage shi, ka mayar da shi kashi 1/3, kashi 2 ka sa shi ga harkar ilimi, ka ilmantar da mutane. Wallahi duk wanda ya karatu bai ɗauka bindiga ya kashe wani.
Gaskiya.
Wallahi duk wanda ya karatu bai ɗaukan makami ya kashe wani. Wallahi duk wanda bai yi karatu bai shan wiwi ya te ya kashe uwar shi, ya kashe ƙanin shi, ya te yana da abubuwan da suke yi. Don haka manufanmu a ANPP muna ga kiran al'umma shine idan Allah ta'ala ya kai mu, to manufa ce ta ba ilimi muhimmanci fiye da kowane abu. Duk abin za ka yi temporary ne. In ka so bindiga temporary ne, in ka so bomb temporary, wa za ka kashe? Ka zo karantar da mutane. Babban banditry shine jahilci. Idan mutum ya karatu, ƙarya haka kana azalumi, baka iya zalunta shi, baka yin ƙarhin shi. Amma wannan yanayi da muka samu kanmu na siyasa, a ci riba, a kwashe kuɗaɗen mutane a yadda ake so, kuma zaɓe ya zo kuma a sake zuwa a ta isko kuma a sake baku 100, 1,500. Wai akwai ma wani ɗan takarar da yake zuwa yana bin gari duk inda ya ce sai ya tara mata 60, Sai a ɗauko 105,000 ana ba su. Don Allah bai jin kunya.
To me a wisdom ɗin mata 60 100,000?
Wai duk mazaɓa sai a ba mace 1,500, a zaɓo mace 60, saboda su zuwa su yi mishi ka a yaƙin neman jama'a. 500,000, 100,000, 1,500 ga mace 60, mutum nawa yake jefa ƙuri'a? Sannan wani mata za ka kira ɗaya nawa gare ta? Ko famfas yana sai ma ƴarta?
Wallahi.
Eh, ko kalan in za ta sauta bai isarta. Me da kan riƙa mulki can da duk shekarun da aka yi no bi da ka zo duk wata kana ba su wannan 1,500 ɗin kila sai su yi amfani. Amma yanzu kawai shi za ka ba su ka sai ƙuri'a su. Shi yasa nake ganin cewa anya mutane ma sun san abin da suke yi. Waɗanda ake tunkara, ina magana da al'umma masu zaɓe, ku tunkari mutane ku zaɓe su domin kuna kyautata zato ga Allah cewa za su taimaka muku. Idan kuka yi wannan suka zo ba su taimaka muku ba, to Allah zai muku maganin su. Idan kuka anshi kuɗin su sannan kuka ce za ku zaɓe su don kuɗin, to duk abin suka yi muku da ku da su matsayin ku ɗaya wurin Ubangiji, sunan ku azzalumai. Duk wanda ya karɓi kuɗi ya jefa ma wanda bai cancanta ƙuri'a ba, ya jefa ƙuri'a, sunan shi bandit, shi ma sunan shi bandit.
Da mai baya da mai ansa.
Da mai baya da mai ansa, dukkan su ba su da bambanci, saboda ka ɗora amana inda Allah ta'ala bai yarda a ɗora ta ba. Ka shaidi mutum ka ce ta ya jagorance ka, ya cancanta da ƙuri'arka, kana ganin za ka fita wurin Allah? Idan talakawa ba su gaji da uquba Ubangiji ba, ba su gaji da wahala ba, to su karɓi kuɗi su yi zaɓe ba na cancanta ba, to kar kuma su sake roƙon Allah ce ya ɗauke musu wannan bala'i. Amma idan talakawa suna so Allah ya ɗauke musu wannan bala'i, to ku jefa ma wanda kuke zaton in kun jefa mishi za ku samu mafita. Idan kuka jefa mishi bai abin da ya kamata ba, ku kun baranta wurin Allah, kun yi shaidu ba shaidar zur ba. Don haka ku bar shi, shi kuma in bai yi ba, to Allah ta'ala zai kawo muku wata mahita ta inda ba ku tsammani. Mai yattaqillaha yaji Allahu maharajan wa yarzuqu min haythu lam yahtasib. Idan ka ji tsoron Allah, ba inda ya kamata mu gwada jin tsoron Allah kamar wurin zaɓe. Ka zaɓi mutum don cancanta, don kyautata zato, ba don abin da ya baka ba, ba don yana tare da jam'iyya ka, ba don yana tare da fati kaza ba. Idan ka yi wannan, ka yi shi don Allah, ka koma ka yi zaman ka. In ya ga dama shi ko ya ta yi abin da ya ga dama yi, to shi kuma Allah bai ƙyale shi. Shi yasa Allah ta'ala ce mai yattaqillaha yaj'al lahu makharajan. Duk wajen tsoron Allah to Allah zai bashi mafita. Mu fassara ta gurin jifa ƙuri'a.
To, malam, muna godiya da wanga a gajeren sharhi amma wanda ke tattare da ilimi, a tare da fatar jawabanka za su ilmantar da al'umma da kuma kwantar da hankalin magoya bayan jam'iyyar ku akan hakikanin al'amarin da ake ciki da kuma hubbasar da kuke ƙoƙarin yi domin daidaita al'amura ku ci gaba da tunkarar zaɓukan shekara ta 2023. A madadin shi bakon namu da abokiyar gabatarwa ta, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blows Online TV.
Thunder